Dalilai na tsaro, dalilai na wahala da ake ciki a ƙasar Najeriya ɗin da ita Nijar ɗin, dalilai na alaƙa da mu da Nijar ɗin. Mu tsaya mu gama da rigingimun da suke gabanmu kafin mu je mu shiga wani yaƙi da wata ƙasa. Duk wani mataki da za a ɗauka a je a ɗauke shi na dawowa da dimokuraɗiyya a Nijar. Amma zancen yin amfani da ƙarfin soja ko wani yanke musu wutar lantarki, wannan ba za mu yarda da wannan.
Ni ina ganin abin da ya fi wa wa'annan shugabanni na ECOWAS shine su tsaya su gane ina matsalar take. Matsala dai tana rashin ƙarfin tattalin arziki da wahala da mutane suke ciki da kuma wato yaƙi da yake tohowa ta sama daga Libya, daga raguwan ƙasashen duniya da makamai suka zo suka cika wannan yanki na Afirka. To idan za su iya maganin talaucin nan da maganin makaman da suke shigowa, to ba za a iya samun dama a shiga takaddama ta waye zai shugaban ƙasa ko kuma a ɓarar da wani bayan an zaɓe shi ba.
Su sun san abin da yasa suka kifar da wannan gwamnatin, sun san kuma Faranshi suka ce tana musu katsalandan. Mali sun zo, Burkina sun zo, Guinea Conakry sun zo, ga su suma sun zo su ya fice Faransa. Kuma ECOWAS tana da hurumin da za ta ba su lokaci ta ce su kawo taswiran dawo da Nijar hanyar demokradiyya yadda 'yan ƙasa za su yi zaɓe. Ai haka ake yi. Saboda haka ba za su zauna ba a ce sun zauna dindindin. Kuma dole ne ita ECOWAS ɗin CEDEAO ta bi sauran ƙasashen da aka yi kuɗin ta gaya musu cewa su kawo taswira, sai a jawo su jiki a lallaɓe su.